Bismillahirrahmanirrahim. Da ma a ce kashi na 11. Ina jin yadda ake jera min kira, amma ko kallon wayar ban yi ba, don na tabbatar da babu mai min irin wannan kiran in ba Sadiq ba, kuma har ga Allah ba zan ci gaba da tarayya da shi ba, ya je ya wargatsa min rayuwa a banza. Oyoyo oyoyo, sweetie, yaya? Surayya ta tare ni kamar kullum idan tana sa ran na taho mata da farar cafeteria. Na danne damuwar da ke raina tare da kakalo murmushin yaƙi. Na ara a fuskata ina faɗin, "Ni ba ni guri, babu abin da na shigo da shi." Ta shagwaɓe fuska tare da turo baki tana faɗin, "Kai yaya, amma wasa kike ko?" Na dalla mata harara, "To kin aike ni ne ko kin bani sabtu? Amma dai Uncle Sadiq ne ya kai ki." Ya ciro 200 daga jikata, ina jin damuwa na niyyar sako min. Na dangwala mata hannu na ce, "Ga kuɗin motar shi, ki ɗauko ki kai mashi, dama ke kika liƙa min shi." Na shige ɗaki na bar ta tsaye, kayan jikina na rage, na ɗaura tawul, sannan na zuba ruwan zafi a ƙaton iron bucket, na shige toilet na sille kaina. Sai da na yi applying lotion sannan na sake fitowa ina tambayar Surayya, "Ina Umma?" "Ta je gidan su maman Abba." "Wani abu Abba ne ya ƙone?" Na zaro ido a firgice. "Dududu ranar Saturday aka ɗaura mishi aure. Yau 3 days kenan, garin yaya?" Surayya ta kwashe da dariya. "Amarya ta sa shi girki, ya je kunna gas ya babbake. Ke kin gan shi kuwa? Wallahi tun daga sama har ƙasa." Takaicinta ya ishe ni. Ban san yaushe Surayya za ta yi hankali ba. A fusace na ce, "To kuma menene na dariya?" "Ba fa dariya nake ba." Ta ƙarashe magana tana gumtse dariya. Na ja tsaki na shige toilet na zubo abinci, sannan na dawo na janyo wayata inda na iske miss call 45 da message 16, abu kamar hauka, kuma duka miss call ɗin na Sadiq ne, ɗaya ne da wannan lambar ta ɗazu. A hankali na soma karanta, "My sorry, my love, please forgive me. I'm sorry for my mistake. Will make sure it never happen again." Sauke ajiyar zuciya ne tare da ajiyewar gefe ɗaya. Idan na ce kalaman shi ba su sanya zuciyata ba, ƙarya nake, sai dai har lokacin ina tuna yadda ya matse ni gam yana neman aikata haramun. Wani sashe na zuciyata na sanar da ni na rabu da shi, domin abin da ya kawo shi kenan gare ni. Idan ba haka ba, ta ya za a yi daga haɗuwar da bata wuce 5 ba ya fito da zalamar shi a fili, yayin da ɗaya ɓangaren na zuciyata ke tausata akan na ɗai bashi second chance, saboda kuskure na farko ana iya yafe shi domin sunan shi kure, na biyu kam idan aka maimaita ganganci ne. Kiran da ya shigo ya katse min ɗan guntun tunanina. Na kai hannu da niyyar ɗauka don ina tunanin Sadiq ne, amma sai na ga akasin haka, domin lambar da na yi waya da ita ce ɗazu. Kamar na ajiye, sai kuma na samu kaina da son ƙara jin natsatsen muryar shi. Na kama maƙogwaro na tare da gyaran murya, sannan na yi picking call ɗin cikin cikakkiyar sallama, shi kuma ya amsa a ciki. Yayin da muka yi shiru na kusan minti 3, na ɗago wayar na ga har lokacin bai yanke ba kuma bai yi magana ba. A sanye na ce, "Idan babu abin cewa zan iya ajiye wayata." Nadiya ya ja sunan har na ji tsikar jikina ta yi yar. Na amsa da ƙyar, "Na'am, kina lafiya? Alhamdulillah, masha Allah." Sai kuma ya shiru tsawon mintuna 2. "Hello, kina ji na?" Ya furta a natse. Na so na zo na ganki ido da ido mu yi magana, amma Allah bai yi ba saboda tafiya da ta kama ni ɗazu bayan mun gama magana. Dan Allah ki yi haƙuri. Na ce, "To, ba zan ɓoye miki ba Nadiya, tun ranar da na fara ganin ki zuciyata ta kasa natsuwa, ina matuƙar ƙaunar ki kuma auren ki nake buƙata." "To," na kuma faɗi tare da ciro wayar daga kunne ina kallon kiran Sadiq na shigowa, wanda shine na huɗu tun bayan fara wayata. "Dan Allah ki amince da ni Nadiya, insha Allah ina dawowa zan zo gare ki da ƙoƙon barata, kuma bana so a ja lokaci. Na fi son a yi komai a gama na mallaki Nadiya. Da gaske nake maki, ban taɓa son wata ƴa mace ba kamar yadda na so ki." A gaggauce na ce, "Na gode." Ya yi jim kafin ya ce, "Kina WhatsApp?" "Eh, amma ba da wannan lambar ba." Ya maraice, "Don Allah za a taimaka min da lambar da ake amfani da ita?" "To," ta faɗa cikin ƙosawa. Har ya fahimci haka, a sanyaye ya ce, "In kira anjima?" In na yanke wayata. Ban yi ƙoƙarin kiran Sadiq ba. Na kashe ta baki ɗaya, na ɗauke plate ɗin abinci na kai kicin, sannan na dawo na yi flat a bisa gadon da tunani barkatai a raina. Shigowar Umma ta sa na miƙe ina yaƙe. Ta kalle ni bayan ta zauna tana faɗin, "Yaushe aka dawo?" "Ɗazu," na bata amsa a taƙaice. "Kin ci abinci?" Na gyaɗa mata kai ina murmushin yaƙi. Sai ta jinjina kai ta jinjina, sannan ta tambaye ni, "Ni kam waye ɗazu ya zo ba nan?" Da mamaki na ce, "Umma, kuma guri na?" "Eh mana, wai Sagir sunan shi." Na taɓe baki ina faɗin, "Au, wallahi haɗuwa muka yi da shi, ban ma san zai zo ba." "Ke kika bashi umarnin ya zo Nadiya?" "A'a wallahi Umma, ni fa ko sanin shi ban yi ba." Na faɗa kamar zan yi kuka ganin yadda ta kafe ni da ido. "Allah ya kyauta, ai ba laifi kika yi ba, kawai dai bana son tare taron samari, sai ki ji magana ta inda baki yi zato ba. A kula dan Allah." "Insha Allah Umma." Sadiq ya tsaya.
Sadiq ya kasa tsaye bare zaune. Safa da Marwa yake a tsakiyar tafkeken bedroom ɗin shi. Tabbas Nadiya ta haɗa mishi zafi. Shi wallahi bai ma san yana matuƙar ƙaunar ta ba sai yanzu. Kuma abin da yayi bai yi don ya ɓata mata ba. Kawai ya san soyayya yanzu idan babu body contact ba ta lasting. Ya kalli wayar shi a karo na barkatai tare da jan ƙaramin tsaki. Ya bi call history ɗinsu, 54, 52 calls, damn, ya furta tare da cilla wayar bisa gado. Yana jin zuciyar shi na mashi tuƙuƙi. Wani uban takaici ya turnike shi. Sam bai ɗauka zai iya jera wa mace calls haka ba. Sannan ba wai bai taɓa gani ba ne, a'a. Har waiting ya ji ta, amma ta iya ta biyo shi ne abin ya gagara. Sai ma yake ganin kamar da biyu Nadiya ta mishi haka. Hug da kisses bai isa ya katse ta su rabu har abada ba. Dama ƙila akwai wanda ya ta haɗu da shi. Betrayer, ya furta hawayen takaici na bin kumatun shi. So yake ya ji ya tsane ta yadda ba zai ƙara neman ta ba. Dan akwai 'yan mata birjik kamar leda fiyo wata da ke ƙoƙarin cusa kansu gare shi. Amma ina, kamar ƙara mishi ƙaunarta ake. Ya fashe da kuka kamar yaro yayin da ya yi tsalle ya faɗa a makeken gadon shi. Ya ɗauki wayar ya soma dialing number Yayi Sagir. Shi ne kaɗai zai faɗa wa damuwar shi ya magance ta cikin sauƙi. Kuma cikin sa'a ya ɗauka. "Za ta bar ni yaya, ta ce kar na sake neman ta. Ina son ta," Sadiq ya faɗa cikin kuka. Nan da nan jikin Sagir ya soma rawa. Cikin tashin hankali yake tambayar shi, "Me ka mata?" Kai tsaye Sadiq ya ce, Kawai dan na yi rungume ta, na yi kissing soft lips ɗinta shine ta datsa min magana." Limse ido Sagir ya yi, son ƙanin shi bai isa ya sa ya gagara ganin laifin shi ba. A hankali ya ce, "Baka da gaskiya Sadiq, abin da kai haramun ne a addini, sannan babu shi a al'ada. I did not ask for sex yaya. Duk da haka baka kyauta ba, ba matarka ce?" Sagir ya faɗa cikin ɓacin rai. "Amma aurenta zan yi, me yasa ba za ka iya haƙurin auren ba?" Sadiq, abin da ta yi shine daidai, kuma ta tabbata 'yar mutunci ce wacce ta san ciwon kanta, wacce kowane namiji mai kwaɗayin mallaka. Ka bi ta ka bata haƙuri, kar ka yadda ta suɓuce maka. Kamar Sadiq zai yi kuka ya ce, "Bata amsa kirana, bata replying text ɗina, please yaya, ko na turo maka number ta ka lallashe ta." Sagir ya ce, "Saboda ka yi shawara da ni lokacin da za ka yi abin da ka yi, wannan karon bana tare da kai. Ni kaina ka min laifi, ban yi zaton za ka mance da ilimin ka ba, ban yi zaton shaiɗan zai ribace ka ba, ka gyara ɓarnarka." Kid Sagir ya kashe wayar shi. A karo na farko da ya fara jin haushin Sadiq, sam bai ɗauka ɗan uwan shi na cikin shagalallun maza ba, bai ɗauka zai kusanci zina ba. Tabbas zina, domin zina ba dole sai an yi sex ba, wani kallon ma zina ce, bare har ka kai hannunka a jikin matar da ba muharramar ka ba. Ya ja siririn tsaki, ba ita kaɗai ba, shi kanshi ya zama lallai ya nuna mishi yayi kuskure. Dafe kai Sagir yayi tare da fusgar da iska mai zafi daga bakinsa. Idanuwansa suka yi jajir. Sam Sadiq bai kyauta ba abin da yayi, sai dai zuciyarsa na azazzalarsa. Abin da ya sa Sadiq kuka ba ƙaramin abu ba ne, dan ya san waye ƙaninsa. Sadiq namijin duniya ne. Baka taɓa ganin hawayensa akan abu sai dai da gaske yana son abu. Wayar sai ya ɗauko ya tura laptop ɗin da ke gabansa ya kashe ya ajiye gefe, yana ƙoƙarin dialing number sa. Wata zuciyar ta kwaɓe sa daga kiransa. Me yasa zaka kira sa? Bayan kana son ganin ya gyara halayyarsa, bayan kana son nuna masa kuskurensa yadda gobe ba zai kuma ba. Dire wayar Sagir yayi akan tebul, ya kalli gorar ruwa da ke gefe mai sanyi, ya buɗe ya ɗaga kai, sai da ya shanye sannan ya jifa da gorar. Nadiya ita ce ta faɗo masa yanzun nan ya gama waya da ita, amma sai ban yarda da mood ɗinta ba. Yadda take yi masa magana tamkar akwai wani abu da yake damunta, musamman yadda take amsawa a gajarce. Jiya yana kwaɗayin jin muryarta da son ganinta, gashi ta ce tana WhatsApp, yana son WhatsApp number ta ko don ya kira ta yi tozali da kyakkyawar fuskarta da fararen idanuwanta ma'abota zarazaran eyelashes. Ya ja numfashi ya sauke ya faɗa tarkon so, yana tsananin son yarinyar nan, tabbas so gaskiya ne. Ga ƙaninsa ɗaya tilo na azabtuwa da tsananin ƙaunar wata wadda abun tamkar almara, dukkansu soyayya suke yi. Yanzu Sadiq na jin raɗaɗin da yake ji akan tasa budurwar kamar yadda yake yi akan Nadiya. Don haka ne dole ya kira sa ya lallashe sa, amma kafin nan bari ya sake kiranta ko zai samu muryarta na kashe masa wutar da ke ruruwa a cikin zuciyarsa. Kiranta ya shiga yi, abin da ya ji ne ya sa ya ji zuciyarsa kamar za ta fashe. A hankali ya furta, ta kashe wayarta. Ya dafe kansa da ya ɗau zafi. Bari ya kira Sadiq, ya kasa haƙuri da halin da ƙaninsa ke ciki. Sadiq na kwance, hawaye na bin gefe da gefen fuskarsa. Kiran Sagir ya shigo wayarsa. Ya yi saurin ɗagowa, zuciyarsa na harbawa. Sunan Sagir ya gani. A tunaninsa Nadiya ce, duk da haushinta da yake ji, amma Ƙasan zuciyarsa wutar son ta ke ruruwa. Sai da wayar ta kusan katsewa sannan ya ɗauka cikin shashshekar kuka. Ya ce, "Yayi, zan mutu, zuciyata za ta fashe. I really love her. I can't do without her. Please help me, ba zan sake ba. Yayi, ka ji? Please ka daina fushi da ni, da wanne zan ji?" Ajiyar zuciya Sagir ya sauke, tausayin Sadiq ya kama sa duk da irin damuwar da yake ciki. Ya danne tasa cikin sassanyen muryarsa ya ce, "Calm down Sadiq, be a man mana. Kaji, ya isa, na karɓi tubanka, kaji? Ka kwantar da hankalinka, amma please kada ka sake yin abin da ka aikata. Babu kyau, kamar yadda na faɗa maka ɗazu. Sannan ka lallaɓa ta ku shirya, don ita ɗin mace ta gari ce." Share hawaye Sadiq ya yi a sanye ya ce, "Ta yaya zan lallaɓa ta bayan na kira ta ba adadi? Daga ƙarshe na je ta call waiting, amma bayan ta gama sai ta kashe gaba ɗaya. Ka gani ne ba ta son jin muryata." Ya ƙarasa maganar muryarsa na rawa kamar zai fashe da kuka. "It's okay, ka yi mata text, kar ka sake kiranta, kaji? Ta ɗau zafi for now. Ka yi haƙuri, amma kada ka sake. I promise you za ta haƙura, za ku shirya." Sadiq ya yi shiru jin muryar yayansa cikin damuwa. Ya san damuwarsa ce ta haifar masa da tasa damuwan, hakan ya sa ya sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Shikenan, zan yi yadda ka ce. Na cire damuwa. I'm proud of you yaya, thank you. Sai an jima." Suka yi sallama. Sadiq ya kife wayar ya rintse idonsa. Kansa ya ji yana sara masa. Ya juya ya kwanta rigingine yana kallon ceiling ɗin da ke ɗakin, yadda fanka ke kaɗawa. Kansa ya ɗau caji, idonsa jajir. Yau shine Sadiq yake kuka akan wata mace. Juyi na yi, jikina ya ɗumi sosai. Sai da safe na tashi da ƙyar na buɗe idanuwana da suka yi min nauyi. Na kalli agogo, ƙarfe 7:30. Na yi juyi ina kallon gefe ɗaya. "Anty Nadiya, anya lafiyar ki kuwa? Me yake damun ki ne? Na ga baki tashi ba, ko baki da lectures ne?" Surayya ta yi min tambayar tana tsaye ta gefe na. Ji na yi kamar na fashe da kuka, tsananin takaici. Da ƙyar na ɗaga idanuwana na kalle ta, na kau da kaina. "Subhanallahi, kuka kika yi Anty Nadiya? Me yake faruwa don Allah? Ki faɗa min kin ji? Wani abu ya faru ne? Cikin daren jiya ma fa da na farka nake ganin idon ki biyu." Kafin na yi magana Umma ta shigo ɗakin, ta tsaya a kaina kusa da Surayya. "Ina jiyo ku daga waje, ke Nadiya lafiyan ki kuwa? Idan wani abu ne ke damun ki, ki faɗa min mana. Kya kwanta ki ta juyi? Idan baki da lafiya ai sai a tafi asibiti." Wani abu ne ya taso ya tokare min ƙirji, wata wuta na ji ta taso min, kawai na kasa magana. Na fashe da kuka. Ta yaya zan sanarwa Umma halin da nake ciki? Damuwar Sadiq zan faɗa mata ko abin da ya yi yunƙurin yi min? Gashi tun jiya ban ji sa ba, zuciyata na min zafi. Ga matsananciyar sha'awa da na rintse idona, ji nake yi kamar hannunsa ya yawo a jikina. Umma ta sa hannunta a goshina, babu zafi sosai, ta ce, "Nadiya, kina da lafiya kuwa? Gashi yau ko makarantar ma baki je ba, ko ba ku da lectures ne?" Na girgiza mata kai, na kalli Surayya da gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ta shiga damuwa. Na share hawayena na ce, "Wani classmates ɗinmu ne ya rasu, shine nake jimami, shi yasa aka ce ba mu da class ma." Umma ta sa salati. Ina ji Surayya ta yi ajiyar zuciya, ta zauna gefe na ta share min hawaye. "Ki yi haƙuri, ya riga da ya rasu, Allah ya gafarta masa. Ya isa, ya isa, kin ga ta da mana da hankali daga ni har Umma na." Na gyaɗa mata kai na share hawaye na. Umma ta fice. Surayya ta ce, "Bari na je na karɓo miki breakfast." Ta fice ta cije leɓe. A karo na farko Sadiq ya sa ni na yi ƙarya. Wayata da ke kashe tun jiya ita na janyo na kunna. Na jefar da ita gefe na, na miƙe na faɗa toilet. Na yi brush, na wanko fuskata. Na fito, idanuna sun kumbura, na zauna na soma karyawa. Sadiq tsaye ya zuba hannunsa a aljihu, tun ƙarfe 6 na safe yake cikin makaranta yana facing ƙofar gate. Student na ta shigowa waɗanda ke zama waje da gidan iyayensu. Yana kallon Mima ƙawata ta shigo, ya ganta tsaye ta harɗe hannuwanta a ƙirjinta. Minti minti ta duba agogon hannunta, da ƙarshe da taho tana yi tana waige ko za ta gani. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin damuwa. Babu zato ta ga mutum a gabanta, ta ja da baya ta yi masa wani kallo, ta kau da kanta gefe. A sanye ya ce, "Mina, ina kwana?" Juyawa ta yi da sauri tana kallon yadda iska ke kaɗa gashin kansa sakamakon lokacin sanyi ne. Kusan tuntsirewa da dariya ta yi, sannan ta haɗiye rai har za ta wuce ce, "Don Allah ki tsaya, kar ki min haka. Ina idar da sallah asuba na yo nan. Don Allah ina Nadiya?" Yadda ya matuƙar bata tausayi, jikinta ya sanyi, ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Ni ma ita nake nema, na kira ta bata ɗauka ba, ban san me ya hana ta zuwa ba, ko ba ta da lafiya ne oho, dan na san rashin.